A jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake sauraro da ku a yau a wani sabon bidiyo. Inda a yau a wannan bidiyo, insha Allahu, na kawo muku wannan bidiyon ne ba don komai ba sai kuma don misali za ka iya ganin yanzu ka siya waya, ko kuma in ce ma yawancin masu waya, masu amfani da waya na Android, ko kuma dai wata iri banda dai ƙaramar waya. Za ku iya ganin misali kana son ka buɗe datan waya, sai ka ta buɗe datan waya ka ga datan ya ƙi buɗewa, sai ka iya tunanin ko SIM ne, ko matsalar SIM ne, ko kuma wani abu makamancin haka nan. Wanda yake kuma ba matsalar SIM ba ne, kuma ba matsalar wannan abun ba ne, sai dai matsala guda ɗaya ne wanda baka samu ka yi rijista na wannan abun ba, wanda yake shine abun da ake ce ma IMEI. Ok, shi wannan IMEI wani abu ne mai mahimmanci ga waya wanda yake zamanto da cewa in har wayan kana da wannan abun, so kowane layi za ku iya sawa ku buɗe. So yawancin wasu waya za ku ga wanda ba su da shi, za ka iya sa ma waya zai zamanto wannan code ɗin in ba ta da shi. Misali kamar yanzu a ce wannan waya, misali a ce akwai wayan da ba ta da wannan abun, in har za ku sa layi za ku ga ko ya za ku buɗe data ba zai taɓa buɗewa ba. In har za ku yi kira ma, in ba layin Airtel, an yi zamanto da wayan Airtel ne, in ba layin Airtel za ku iya sawa ba, layin Airtel ɗaya ne za ku iya sawa ku yi kira da shi, amma har za ku sa MTN cikin wayan ba zai taɓa kira ba. Ok, don dai kar in ja bidiyon tsayi, don ganin kai tsaye yadda za mu yi wannan abun, ku biyo ni a cikin wannan bidiyon. Don Allah, har wannan shine farkon zuwanka a wannan channel taka, ka danna mai alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa. Haka shine zai ba damar da za mu ɗaura sabon bidiyo zaman so kai ne mutum na farko da za a fara sanarwa. Ok, mun gode, yanzu kai tsaye mu je zuwa ga bidiyon. A jama'a, kamar yadda na muku bayani tun a farko, da farko kowa kamar yadda kowa ya sani, muna da normal dialer na wayar mu wanda yake daga shi kuna gani da ƙasa ni a waya na, kamar yadda kuke gani haka, sorry, kamar yadda kuke gani gashi nan phone, misali phone nan, kowa wanda mutum ya sani kowane waya tana da wannan abun. Ok, to da farko bayan ka gama wannan abun, sai ka zo daga nan sai ka shiga dialer ka. Bayan ka shiga dialer ka, wanda yake da farko kowa ya sani haka dialer na waya yake, sai ka zo daga nan sai ka danna star. Bayan ka danna star, sai ka danna hash, sai ka danna zero, sai ka danna six, sai ka danna hash. To kamar yadda kuke gani gashi haka IMEI, me ma'ana yan wannan MIEI ɗin nan, wanda yake kowane layi na cikin waya na yana da rajistan wannan abun, ko in ce muku wando ma ya zamanto da cewa dai waya na tana da rajistan wannan abun, wanda yake kuma za ku ga yawancin wasu waya ba sa da shi, ko kuma za ku ga waya misali buɗe data ne ba sa yi, ko kuma wani abu makamancin haka. Sannan wannan shi iya MIE, wannan ban wannan abun nan, wannan lambobi da kuke gani, ko ba wurin wannan ba ma zai iya taimaka ma wurin gano cewa wani in har wani ya sace ma waya ko kuma wani abu makamancin haka nan. Ok, so a nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Ku kasance da Arewa ZCTV a koda yaushe domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Ok, ku yi amfani da wannan damar ku tura ma 'yan uwanku a social media, Instagram, Telegram, Twitter, WhatsApp, Facebook, domin su amfana. Ok, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon.